Magana ake ta jini na ƙanina yana bisa TikTok, yana cutan mutane, yana damfaran mutane. Kai kafin ka kalli ɗan Nijar ne ko ɗan Agadas ne, ni abin da nake kallo, ƙanina ne wanda na sha nonon uwa na bashi ya sha. Kai kana tsoron, kai baka son, kai kana son ka haskaka shi akan jarumi ne ko kuma yayi daidai kawai dan ya bata mu wanda kuke rikici da su kan live rai.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Yayan wanda ya gudawa da Hasiya Lady kuɗi kimanin naira miliyan 9 ya magantu. Naslam shine yaya ga wanda ya cuci Hasiya Lady, kuma ya bayyana rashin jin daɗinsa game da abin da ɗan uwansa ya yi na yin zamba cikin aminci da kuɗin Hasiya Lady, yayin da ya bayyana cewa zai siya mata sabuwar mota. Idan ba a manta ba, a satin nan ne dai aka hango wani bidiyo a shafukan sada zumunta yana yawo, wanda aka ga Hasiya Lady tana kuka sharbe-sharbe a wani live, inda ta bayyana cewa ta tura wani ɗan Nijar kuɗi ya gudan mata da kuɗi kimanin naira miliyan 9 wanda zai sayi mata mota. Sai gashi a satin nan an hango yayansa ya fito yana bayyana cewa dole ne su shige gaba wajen ganin ya kawo kuɗin da ya karɓa na Hasiya Lady. Yayansa ya ƙara cewa abokanansa da suka fito suna kare abokinsu akan tafiya da kuɗin Hasiya Lady, ya bayyana cewa shi ba shine a gabansa ba, kare mutuncin gidansu yake nema, wanda shine farko kafin duk wani abu. Ya bayyana cewa dole ne a karɓar wa Hasiya Lady kuɗinta. Wannan batu dai an fara shi ne tun Disamba, yanzu wajen wata 6 kenan da yin wannan zance. Sai dai an bayyana cewa Hasiya Lady ta yi haƙuri sosai, duk da ta ba shi dama domin ya bata kuɗinta, ba ta yi niyyar faɗa kowa ba kan wannan batu, amma a ƙarshe abin ta ga ya dame ta, shine dalilin da yasa ta fito da shi duniya ta sani game da cewa dole ne a karɓar mata kuɗinta.
Salamu alaikum, karo na biyu bisa kan maganar da mutane suke ta yi mini privé. Dukkan ku ƙarya kuke, ba ta Gangawi kuke ba. Duk wanda ya ce a sabke bidiyo ko kuma duk wanda ya ce bai kamata ba, ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Abu guda ke gaban ku. Wai ba ku son ɗan Najeriya zagi Nijar. Shi kaɗai ne issue ɗinku. Ni ba Nijar ke gabana ba. Abin da ke gabana, gidanmu ke gabana. Babu wanda ɗaya cikin ku uwar shi ta yi kuka saboda Gangawi. Ku ta Nijar kuke, kuma Nijar ɗin ma bata ma san da ku ba. Kawai saboda wani ɗan rikicin ku da ku da wasu 'yan tsagairu bisa kan social media. Wai ku, wai ku, wai ku faɗa Nijar Najeriya. Get the fuck out of here. Magana ake ta jini na ƙanina yana bisa TikTok, yana cutan mutane, yana damfaran mutane. Kai kafin ka kalli ɗan Nijar ne ko ɗan Agadas ne, ni abin da nake kallo, ƙanina ne wanda na sha nonon uwa na bashi ya sha. Kai kana tsoron, kai baka son, kai kana son ka haskaka shi akan jarumi ne ko kuma yayi daidai kawai dan ya bata mu wanda kuke rikici da su kan live rai. Amma ƙarya kuke, dukkan ku ƙarya kuke, babu mai son Gangawi. Duk ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Tu devrais pas faire ça, kaza, c'est pas Gangawi votre problème. Ba honneur ɗin Gangawi. Cikin kuwa ya san daɗin Gangawi? Babu shi. Cikin kuwa ne wanda Gangawi yamma wani abu? Babu shi. Cikin kuwa ne wanda yamma Gangawi wani abu? Babu shi. Wanga abin da ake yi, muna ƙoƙari mu yi sauver ɗin shi ne. Kai in kai ta Nijar kake, ni ta ƙanina nake. Ina ƙoƙari in yi sauver ɗin shi ne ga damfarar da yake ma mutane. Kai ta Nijar kake, baka so a zagi ɗan Nijar ko? Fuck your problem. My problem is ni ƙanina nake so ya daina damfara. Hanyar da kuma ƙanina zai daina damfara guda ɗaya ce, TikTok ne. A TikTok nake damfara shi. System ne guda ɗaya. Is only one system. Il utilise un seul system. TikTok kake zuwa wace muku zai saida muku mota. Ba ɗan Najeriya ya yaudara ba, ko kuma ɗan Arewa, ko ɗan Isra'ila ya yaudara. Yaudara yaudara ce. Da a ce Gangawi ɗana ne ba ƙanina ba, tunda yau namijin kanshi ne. Il est responsable de ses propres actes. Da a ce Gangawi ɗana ne da na haifa, na rantse da zatin Allah da kaina zan kai shi kaso a liƙe shi. Moi, je suis cet genre de personne. Ban so a mini injustice. Ban so kuma na waye injustice. Je suis pas le genre, ni ba irin wanda zai tsaya ya protéger ka ba, kana bisa gaskiya baka gaskiya ya yi protéger ka ba. No, adalci bai ce haka ba.
Baya basa gaskiya, baya basa gaskiya, ba dan Najeriya ya yaudara ba ko dan Isra'ila ya yaudara, ya yaudare shi kuma tana basa gaskiyarta. A fiddo mata haƙƙinta. She is right. Dan haka ƙarya kuke dukkan ku wanda kuke nan kuna magana, ba Gangawi bane ba issue ɗinku. Ba ku so a zage ku ne ta hanyar Gangawi. Ku kuma kuna so ku yi amfani da Gangawi don ku yaki wa'ancan. Gangawi ba shi bane matsalar ku. Mi Gangawi ya ci jiya ba ku sani ba. Mi ya sha jiya ba ku sani ba. Mi ya sa tufafi jiya ba ku sani ba. Mu mun sani. Duk wanda yau aka kafa uwar shi ko uban shi ko kanan shi ko wan shi bisa maganar yaudara, kuma yaudarar da yayi ya shi abin da mu muke ji. Duk yanda kake son, yanda kake ganin, yanda kake son Gangawi, baka kai ma'aifiyar shi ba. Ma'aifiyar shi babu abin da take so yau sai ta daina kukan da take basa kan Gangawi, ya daina wanga abin. Eh, in dai kuna son Gangawi da duk da na san ba shi kuke so ba, ku sharman ku ne kuke can kuna yi, tunda shirme ne kawai, zage-zagen ku ne na social media da ku da mahaukata kamar ku. To in dai akwai cikin ku wanda da gaske su suna son su yi soven Gangawi, ku fito ku ce kan wanda ya ƙara yarda da shi ba su TikTok, tunda kamar yadda na faɗa muku system ɗin shi guda ɗaya ne na yaudaran mutane, TikTok ne. Yau in Jamal ya daina yaudara TikTok, mu mun samu kanan, notre petit frère est de retour. Ma'aifiyar shi tana nan tana addu'a Allah ya shirya shi, tana addu'a kullum Allah ya shirya shi. Amma kuma wanda ya yaudara sama da mutum 10 suna can suna mishi kunut, suna tsine mishi. Allah adalin kowa ne, Allah ba azzalumin kowa bane ba. Tamma ku da addu'a mahaifiyar shi da take nan tana yi, tana ta addu'a Allah ya shirya shi, da addu'a wa'ancan da suke cewa Allah kai mai gaskiya ne, Allah ka fiddo min haƙina, Allah ban Allah na bar shi na Allah, Allah sa ka mishi kaza, ka mishi kaza. Tamma ku addu'a wa zai kama? Akwai lokacin da Allah yana barin addu'a mahaifiya ya karɓi addu'a wanda aka cuta. To wanda ya cuta yanzu yana can yana video abin, yana can yana addu'a Allah ya tsine mishi, Allah ya fiddo mishi hakkin shi. Bai gama yin bidiyon shi ba kuma ya je ƙara cutar wani, shi ma ya dora masa addu'a. Yanzu Jamal akwai mutum at least mutum 10 suna nan kowane dare suna mishi addu'a Allah ya tsine mishi. Amma kai kana maganar Niger, what the fuck are you talking about? Da ni da kanan shi mai bi mishi Jamal yake tsakaninmu, we are two successful business owners. Ina da kasuwanci na sama da shekara 7, alhamdulillah, ina ci da shi, ina ci da iyalaina, ina ci da gidana da kasuwanci na. Kanan shi harkokin motoci yake kamar yadda na gaya muku, yana ci da iyalan shi, yana da gidajen shi, yana da matan shi cikin rufin asiri. Da mun yi da ba ku ji mu ba. Ku zo kuna mana wani magana sakati na fesa pas normal. Ba ku da adalci, ba ku iya adalci ba, kuma ba haka ake adalci ba. Ku je ku samu labarin annabawa da sahabbai sun doki nasu sun bada su, an hukunta su, wasu an kashe su ma bisa kan hukuncin nan, wasu an musu kashin rai da rai bisa hukunci. Annabawa ne kuma da sahabbai. Who the fuck are you kana maganar Niger? Kawai dan kuna can kuna da ku da wasu ƴan sha sha me ake ta ƴan me ake ta jallaba ko ake ce musu, kuna can kuna rikicin ku da baku da hankali da ku da su, kuna nan kuna zage zage. In ba iskanci ba da buro uba ba, abin da ya arewacin Najeriya ba shi ba. Uwarka kake nan kana zagi, ubanka kake nan kana zagi. In ka zagi arewa ko ka zagi Najeriya dan saboda wai rikicin TikTok, kai kana gani kai daidai. Wannan da ka zaba an aka je aka zo aka yi bincike, aka yi bincike, kakan ku ɗaya da kai da shi mahaukaci. Kuna bai da mahaukata su ma na can ɗin suna zagin ku. Wani rikici ne a da ku bisa abin ga tsakanin arewacin Nijar da Najeriya in ba haukakku ba kawai da neman trending. Da haka ni issue inda muke nan muna dealing da shi, issue ne na sama da shekara 6, wata 12, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har so shidda, wata 12. Ba mu taba wata 2 ba jere ba a zo aka kawo mana wani Jamal ya damfare shi ba. Shekara 6, what the fuck are you talking about? Ni za ka gwada masa Jamal? Ba Jamal kuke so ba, ƙarya kuke. Kuna yi ne kawai kuna so ku yi amfani da Jamal don ku ci gaba da ƙare mutuncin ku wajen wanda suke zagin ku. So in ku matsalar ku Niger ce, mu matsalar mu tafi ƙarfin nan. Magana da mu muka fito da 'yan cikin gidan shi muka fito, 'yan cikin gidansu muka faɗi ga halin shi, a daina yarda da shi, shine zai sa ya daina wannan abin da yake. Kai damuwarka ba in ta kai ne gobe Jamal Allah babbake Jamal, Allah gobe Allah babbake Jamal wuta, in dai ta ku ne. Abin ga da yake yi in ya mutu a haka wuta zai, babu wani direct. Yayi rayuwa ne akan damfaran mutane.
Kuma gobe Allah zai fiddo haƙƙin shi akan ɗan ladan da yayi, ya doke shi ya babbake shi cikin wuta. Ba ruwanka, is not your problem. Kai ba matsalar ka bace ba. Kai dai ka san kawai a duniya ka yi TikTok, ka yi zage-zage da mutane, ka kare Niger. Ni kama Niger. What the fuck did you do to Niger? Fuck out of here.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.